Ga kanin labaran da muke tafa da su. Najeriya na bikin ranar dimokuraɗiyya a yau Talata, sai dai da dama na ganin kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Sama da mutane miliyan 10 ne ke gudun hijira a sakamakon yaƙin Sudan. Sannan za mu ji halin da ake ciki a Gaza daidai lokacin da rikici ke ƙara tsananta. To madalla, yanzu kuma ga labarin bi da bi. Yau Talata Najeriya ke bikin cika shekaru 25 da dawowar dimokuraɗiyya a cikin ƙasar ba tare da katsalandan daga sojoji ba. Matakin da ke nuna ci gaban da ƙasar ta samu a wannan ɓangare. Sai dai har yanzu wasu jama'a na cewa akwai sauran tafiya dangane da harkar zaɓe da kuma shugabanci a matakai daban-daban. Sanata Shehu Sani na ɗaya daga cikin waɗanda suka taka rawa wajen dawowar wannan dimokuraɗiyya, kuma ga tsokacin da ya yi mana a kai.
Abin alfahari da wannan gwagwarmaya da muka yi shine wannan shine kashi na farko a tarihin Najeriya da mulkin farar hula ya ɗore har zuwa shekara 25. An yi jamhuriya ta farko wanda ta yi shekara 6, an yi jamhuriya ta biyu wanda ta yi shekara 4, an yi jamhuriya ta uku wanda ma an yi zaɓen shugaban ƙasa sojoji ba su yarda an faɗi sakamakon wannan zaɓe ba, sai wannan jamhuriya ta huɗu. To abun alfahari ne da cewa wannan karan an samu ɗorewar demokradiyya. Bambancin demokradiyya da mulkin soja shine zaɓe. Gwagwarmayar da muka yi mun yi ne da fatan da kuma kyautar san cewa za a samu haɗin ƙasa. Mutane ta kowane ɓangare, Hausawa, Yarbawa, Ibo da sauran 'yan ƙasan, za a samu haɗin kai. To an samu matsala a wannan ɓangare. Na uku shine kan maganan tsaro. Gwagwarmayar da muka yi mun yi ne a ƙasa inda za a iya zama lafiya. To sai kasance kuma wannan kashe-kashe da ake da sace-sace mutane ba abin alheri ba ne. To ina ganin wayannan abubuwan ne da za mu iya cewa na kasu da aka samu a cikin shekaru 25.
Sanata Shehu Sani, guda daga cikin 'yan gwagwarmayar dawo da demokradiyya Najeriya. Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero da gwamnatin jihar Kano ta arewacin Najeriya ta kora kan mukaminsa ya gayyaci dukkanin hakiman da ke jihar da su shiga cikin birni don gudanar da hawan sallah babba kamar yadda aka saba. Bisa al'ada dai akan gudanar da hawan na daba kowace shekara. Dalili kenan da ya sanya sarkin miƙa takardar gayyata ga dukkanin hakimai. Ta cikin wata sanarwa da majalisar sarkin ta fitar, ta ce hawan sallah ba wani sabon abu ba ne a jihar Kano, don haka a bana ma babu abin da zai sauya duk wanda yadda ake tsaka da turka-turkar sarauta a jihar. Abin jira a gani yanzu shine matakin da gwamnati da kuma sarki na 16, wato Sunusi Lamido Sunusi, da gwamnatin ta mayar kan mukaminsa za su ɗauka game da wannan mataki. 'Yan Najeriya na ci gaba da muhawara dangane da wani sabon kuduri da wasu 'yan majalisa suka gabatar na yi wa kundin tsarin mulki kwaskwarima domin baiwa shugaban kasa da gwamnoni wa'adi guda na shekaru 6 a maimakon shekaru 4 sau biyu da ake yi a yanzu. Farfesa Usman Muhammad na cibiyar horas da 'yan majalisu da ke Abuja ya yi mana tsokaci kan damar da majalisa ke da shi na yin wannan gyara.
Za ta iya ƙudiri, sannan kuma sai ta haɗa kwamiti guda biyu, ɗaya na wakilai, ɗaya na dattawa, sannan sai su zauna su gani, sai kuma a yi public hearing. Wajibi ne a ji bakin 'yan Najeriya, sannan sai a zo a yi referendum. Duka 'yan Najeriya kuma wajibi ne su ce sun yadda a canja wannan constitution ɗin gaba ɗayan shi, domin zai taɓa rayuwar kowa, zai taɓa tsarin komai. Shine aka zo aka yi smoga ana can Abuja ana ta muhawara a kai, an karatu na ɗaya, an karatu na biyu, sannan ba zai haifar da ɗa mai idanu ba.
Farfesa Usman Muhammad na cibiyar horas da 'yan majalisu da ke Abuja a Najeriya. Gwamnan babban bankin Besiyawo da ya haɗa ƙasashen yammacin Afirka da ke amfani da kuɗin sefa, Jean Kassi Brou, ya kai ziyara jamhuriyar Nijar tare da ganawa da shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani. A ƙarshen ganawar, babban gwamnan bankin ya ce ziyarar na ƙara tabbatar da cewa alaƙa tsakaninsu da Nijar ta dawo kamar yadda take bayan da aka fuskanci matsaloli da dama biyo bayan juyin mulkin da sojoji da suka yi a ƙasar cikin shekarar da ta gabata. Nasir Sani na ɗauke da cigaban labarin.
A gaban manema labarai, shugaban bankin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka masu amfani da kuɗin bai ɗaya na Sefa, Mr. Kassi Brou, ya shaida cewa a tattaunawa tsakaninsa da shugaban mulkin sojin Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya ba su damar yin bita kan sha'anin tattalin arziki da kuma harkokin kuɗi, inda ya bayyana masa hanyoyin da aka bi domin sake dawo da hulɗa tsakanin ƙasar da babban bankin. Kasi ya mika buƙatar ganin Nijar ta biya duk wasu basussukan da ake binta ta yadda za ta iya samun damar shiga a dama da ita a harkokin rance da Kuma na zuba jari. Tattaunawar ta kuma mai da hankali akan batun samar da sabbin takardun kuɗi na sefa don musanya su da tsaffin takardun da ke yawo, sannan a wadata isassun kuɗi bayan rashin su da ke Yamai, babban birnin ƙasar. Dukkanin ɓangarorin biyu sun bayyana gamsuwa da yadda tattaunawar ta gudana a cikin fahimta da ganewa juna. Wannan ziyara da gwamnan bankin Yawo ya kai a Nijar ita ce irin ta farko tun bayan ƙwace mulki da sojoji suka yi a hannun zababben shugaban ƙasa Bazoum Muhammad a watan Yulin shekara ta 2023.
To yanzu kuma sai Mali, inda bayanai ke cewa an yi garkuwa da Kanal Manjo Kasim Goita, tsohon daraktan hukumar tsaron cikin gida, a ɗakin kurkukun da yake tsare kwana guda bayan sanar da sakin Hamadu Ba, babban sakataren ƙungiyar ma'aikatan kuɗi na ƙasar. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Hukumar kula da ƙaurar jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato IOM, ta bayyana cewa sama da mutane miliyan 10 ne suka wato tsere daga mahallinsu a Sudan a sakamakon yaƙin da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin rundunar sojin ƙasar da ta tsaro RSF. Ga rahoton Nasiruddin Muhammad.
Hukumar ta sha yin gargaɗin cewa sakamakon rigimar da ba ta da alamar karewa nan kusa, Sudan ce ta zama ƙasar da aka fi samun adadin mutanen da suka tsere daga mahallansu a tarihi. Sannan al'ummar ƙasar na cikin barazanar kamuwa da yunwa. Sama da mutane miliyan 10 ne na adadin al'ummar Sudan miliyan 48 yaƙin ya tilasa wa tserewa daga mahallansu, yayin da miliyan 2 daga cikinsu suka tsallake zuwa ƙasashen ƙetare. Har yanzu dai ba a san takamaiman adadin mutanen da suka mutu a yaƙin ba, amma hukumomi na hasashen cewa za su kai 150,000. Hukumar kula da ƙaurar jama'ar ta Majalisar Ɗinkin Duniya IOM ta yi gargaɗin cewa kashi 70 cikin 100 na 'yan gudun hijirar da suka barbazu cikin Sudan ɗin suna ƙoƙarin rayuwa ne a wuraren da ke barazanar afkawa cikin ibtila'in yunwa. Hukumar ta ƙara da cewa kashi 55 cikin 100 na waɗanda suka tsere yara ne da ba su kai shekaru 18 ba, kuma ɗaya bisa hudun waɗannan 'yan ƙasa da shekaru 5 ne.
To har yanzu muna Sudan ne, inda masu gabatar da kara a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya suka buƙaci a tattara hujjoji kan kashe-kashen da ake zargin dakarun RSF da aikatawa a yankin Darfur na ƙasar. Da yake jawabi, babban mai gabatar da kara na kotun Karim Khan ya ce binciken farko-farko ya nuna cewa kashe-kashen da ake samu a baya-bayan nan shiryayyen abu ne da aka kitsa don kawai cin zarafi ga ɗan adam. Ta cikin wani faifan bidiyo da ya saki, Karim Khan ya kuma ce abin takaici ne yadda mayaƙan na RSF suka yanke shawarar kaddamar da hari kan asibiti tare da sace dukkanin kayan aikin da ke cikin sa, lamarin da ya tilasta kulle asibitin duk da muhimmancin da yake da shi. Yanzu haka ƙasashen duniya na ci gaba da yi wa ƙungiyar Hamas matsin lamba domin ta amince da sabon shirin tsagaita wuta da Amurka ta gabatar, wanda zai bayar da damar isar da abinci ga sauran kayayyakin jin kai ga mazauna yankin Gaza. Caroline Shugun da ke aiki da ƙungiyar agajin kiwon lafiya ta Médecins Sans Frontières a Gaza ta ce a wannan karo ana buƙatar tsagaita wuta cikin gaggawa saboda samun damar kula da ɗimbin mutane da suka tagayyara a wannan yaƙi.
Toute conférence peut être utile. Après, il faut voir en termes
Duk wani taro da za a shirya game da wannan lamari zai iya kasancewa mai amfani, amma a samar da kyakkyawan tsari dangane da makomar jama'a. Mun ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da shirin tsagaita wuta, amma ba wannan ne karo na farko ba, sannan kuma har yanzu ba wani sauyi da aka samu. A yau ana ƙoƙarin samar da wani shirin tsagaita wuta tare da bayar da damar tura kayan agaji, amma a halin gaskiya muna fargaba dangane da sha'anin tsaro da kuma kare rayukan fararen hula. Saboda a can baya an samar da irin wannan yarjejeniyar, amma kuma aka ci gaba da samun hare-hare, lamarin da ya ƙara yawan adadin mutanen da ke zuwa wajen domin samun kulawa saboda raunukan da suka samu. A kulle yaumin ana samun asarar rayuka, yayin da a hannu guda kuma mutane ke ci gaba da tserewa domin neman mafaka. Wannan ya kasance gagarumin aiki a gare mu.
À gérer tout ça, c'était plus possible.
Caroline Sin, jami'a a ƙungiyar Médecins Sans Frontières. Kotu a Amurka ta kama Hunter Biden, ɗaga shugaban ƙasar Joe Biden, da ƙarin wasu mutane uku da laifin mallakar bindiga ba bisa ƙa'ida ba. Madalla, 'yan Najeriya sun fara muhawara kan wani sabon ƙuduri da wasu 'yan majalisun ƙasar suka gabatar, wanda ya ƙunshi wa kundin tsarin mulki gyaran fuska domin mayar da wa'adin shugaban ƙasa da gwamnonin jihohi sau guda na shekaru 6 kenan, da kuma amincewa da karɓa-karɓa wajen hawa kujerun. Dangane da wannan sabon yunkuri, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Farfesa Usman Muhammad, shugaban cibiyar horas da 'yan majalisu da ke Abuja, kuma ga yadda zantawar tasu ta gudana.
Profesa Usman Muhammad, ya kake kallon wannan buƙata?
Batun yau ne wannan buƙata na kwaskwariman Kundin tsarin mulki yake yawo ba a kafan social media. Asali ma dai a canja constitution ɗin 1999 ya koma wani fasali na region, sannan kuma a samu wanda zai shekara 6 amma wa'adi biyu, shekara 12. Sannan kuma a yi ƙoƙari duk yadda za a yi a tabbatar cewa Arewa na da prime minister, Kudu suna da prime minister. Bugu da ƙari, a koma kamar lokacin su Sardauna da yadda kowane region zai riƙe tattalin arzikinsa. To duka wannan yana cikin wani kundi wanda muka yi ta karantawa, yana kaiwa yana kawowa, cewa ba a ma nuna sanda za a fara shi ba. Amma kaga an ɗauko shi a majalisa, an fara karatu na ɗaya, an fara na biyu. To ka ku ga akwai ƙanshin gaskiya a nan.
Kamar wani sauyi wannan zai kawo dangane da yadda ake tafi da Najeriya yanzu?
To, ai shi kanshi sauyin ma ba abu ta yi tsari ba, shi kanshi sauyin. Ita kanta kundin tsarin mulkin Najeriya ba haka ta ce a yi sauyin ba.
Ya ta ce a yi?
Kundi ne. Yawa, yadda ta ce a yi shine a gabatar da shi ma duka jihohin Najeriya, majalisun jihohi dole sai kashi 2 cikin 3 na majalisun sun yarda da cewa za a canja wannan kundin tsarin mulki, kuma ga yadda za a yi a canja kashi-kashi, tsari-tsari, daki-daki. Amma ba a ɗauko kundin tsarin mulkin ba gaba ɗaya a zauna ana cewa ai an sa shi a cikin majalisa, gashi can ana karanta wato tsari na canja wannan kundin tsarin mulki zuwa a 2024 ba. Ba haka ba ne.
To amma ita majalisa tana iya yin wannan doka ba tare da ta aike wa 'yan majalisun jihohi sun amince da shi ba?
Za ta iya ƙudiri, sannan kuma sai ta haɗa kwamiti guda biyu, ɗaya na wakilai, ɗaya na dattawa, sannan sai su zauna su gani, sai kuma a yi public hearing. Wajibi ne a ji bakin 'yan Najeriya. Sannan sai a zo a yi referendum. Duka 'yan Najeriya kuma wajibi ne su ce sun yadda a canja wannan constitution ɗin gaba ɗayan shi, domin zai taɓa rayuwar kowa, zai taɓa tsarin komai. Shine aka zo aka yi sumoga, ana can Abuja ana ta muhawara a kai, an karatu na ɗaya, an karatu na biyu. Sannan ba zai haifar da ɗa mai idanu ba, Bashir.
Matsalar Najeriya a yau, shin wa'adi ne ko kuma rashin shugabanci na gari ne?
A'a, ai gaba ɗaya Najeriya an san cewa babu Allah bai mana shugabanni na gari ba. Na baya dai wasu sun taɓuka, amma a yanzu dai da ake cikin wannan tsari kuma ana cikin ha'ula'i ko ina, sannan iyalai duk sun kasa cin abincin rana guda, sannan za a je a canja musu tsarin zama wanda ba su faɗi albarkacin bakinsu.